اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum. Yau Talata, yau Asabar, rana ne wadda babban malaminmu Sheikh Adam Albanin Gombe, Barden Sunna, yake karantar da mu littafin Al-Muktasar Tauhid. Daman malam ya ajiye ranar Asabar don ya dinga karantar da littattafan tauhidi ne a wannan majalisi na Asabar nan tsawon sama da shekara 10. Mun sauke littattafan tauhidi kamar La ilaha illallah ma'anaha wa fawaidiha da sauransu. Mun karantar da shi har, malam ya karantar da shi har sau biyu a wannan gurin. Mun karanta Lum'atul I'tikad a wannan masallacin, kuma yanzu kuma gashi nan muna karanta Al-Muktasar Tauhid. Insha Allah, Allah saka wa malam da alkhairi. Malam, akwai gayyata na manyan-manyan malamai da aka yi a Kaduna wadda za su yi kwana 4. To a nan garinmu dai Gombe, malam yana cikin wanda aka gayyata, gayyata mana gaggawa jiya ya je ya tafi, suna nan a Kaduna suna tattaunawa. Muna fatan suna tattaunawa ne akan maslaha ta ƙasar nan, musamman kuma ta arewa, insha Allah. Muna roƙon Allah, Allah ya datar da su. Na biyu, bayan ka sai malam ya ce to gaskiya daman an kwan biyu malam tun da maganan dokan harajin nan ya zo, tun da kun san malam shi ɗan kasuwa ne kuma malami ne, kuma malami da yake tafiya da zamaninsa, duk wani abin da ya shafi al'umma, ko ilimi ne na addini ko kuma abin da ya shafi rayuwarsu na mu'amalat, sai malam ya iya ƙoƙarinsa ya nemo wanda za su zo a ƙarawa ɗalibansa haske akan wannan abun. Wannan tsari na malam nan tsari ne wanda ya tafi da zamani, kuma yana nuna gogewansa wajen fahimtar yadda rayuwar da ya kamata, yadda ya kamata mu dinga gudanar da rayuwa. Saboda shi ilimi fanni fanni ne, amma shi ilimin malami shi iliminsa kogi ne gaba ɗaya. Domin ka zo kai bayani, shi malami kuma in ya gama saurara zai zo ya ce to wuri kaza lallai ta dace da shari'a, wuri kaza kuma bata dace da shari'a ba. Da fatan dai ana fahimta ko? To ilimi kowanne, ko na boko, amana ne. Yanzu kujerar da na zo zauna a nan, malam ya buƙace ni da sauran malamanmu, akwai Dr. Malam Ahmad kenan wanda ya ba mu karatu jiya, da sauran malamanmu suka ce in zo in yi bayani akan ƙara mutane haske akan wannan doka ta sabon doka ta haraji da kuma in akwai lokaci a yi magana akan Islamic banking, wanda malam ya riga ya gabata, na ce ba zai yi duka biyu a tattauna su a lokaci guda ba. To lallai na dubi wannan kundin dokan wanda tana da wajen rubuce-rubuce ya kai feji 400. To akwai matsaloli da yawa wanda wannan sai dai kawai key points abin da ya shafi al'ummarmu shine za mu yi bayani, kuma za mu iya ƙoƙarin mu faɗi abin da suka faɗi. Ka san a Najeriya za a iya rubuta abin da aka rubuta, abin da kuma ake aiwatar da shi ya zama ba shi ba. Haka ne? To ilimi amana ne, za mu faɗi abin da yake cikin wannan kundi na sabon doka na haraji da sauran abubuwa. Sakamakon haka sai na yi wa abun tsari wadda dai zan zama guided wajen presenting ɗin wayannan abu. Yanzu dai mun yi muƙaddima, na riga na gabatar da kuma dalilin da ya sa ya kamata za a yi wannan karatu. Na biyu shine za mu kai sai za mu tafi a babi na biyu din, shine ƙarin haske akan sabon dokan haraji. Amso tambayoyi da aka fi tambaya. Akwai tambayoyi da mutane suke yi masu yawa, to mun zaƙulo su da kuma ingantattun amsosi da masana suka bayar akan wannan abun, wanda suka san wannan abun. Ka san kowane abu akwai masanansa, suka ba da amsa, za mu kawo su insha Allah duka. Na uku, matsalar mu mu 'yan Najeriya game da wannan haraji a Najeriya. Ɗan Najeriya ba wai yana kin haraji ba ne, amma akwai matsaloli ne, akwai abubuwan da ba sa tafiya daidai. Shi sa ɗan Najeriya in aka kawo maganin haraji abun yake damunsa. Za mu ɗan tattauna su. Na huɗu, shawarwari da za mu ba wa 'yan uwa game da halin da ake ciki, game da ya za ka mu'amalanci wannan abu. Dole ne mu kore akan mu jahilci akan abun. Za mu ba da shawara da kuma mafita ma 'yan kasuwan cikinmu.
Insha Allah. Na biyar, za mu ba da shawarwari, za mu ba shawara ma ita gwamnati. Zan ɗan yi flashing ma shawari na gwamnati na kawun muje na farkon, wanda kun san dai Allahu subhanahu wata'ala mu musulmai ya wajabta mana ba da zakka. Haka ne? Idan ya wajabta mana ba da zakka, yau nasibin zakka da in kai converting nashi a kuɗin Najeriya shine ba za ka fidda zakka ba sai kana da miliyan 17,400, kusan haka da ya about, kuma ya yi shekara. Haka ne? Wannan shine ka'idar zakka ko? Kuɗin kuma ta yi shekara. To in ka zo za ka fidda zakkan nan, 2.5% ne kawai za ka bayar. 2.5% kawai za ka bayar. To kun ga yadda zakka, yadda Allah yake kawo mutane sauƙi, ya ba mu iska free 24 hours da iskansa. Akwai ran da aka taɓa janye iska? Babu. Amma kaga muna shan iska 24 hours, a zo a damuna ma a ba mu ruwa da dai sauransu. Amma ga zakka na Allah 2.5%. To za mu zo mu ji na gwamnati haraji, duk zai za mu yi bayani, tambayoyin in mun zo wannan duk abubuwan zai fito insha Allah. Wannan shine abin da za mu tattauna guda biyar. Ba yadda za ka yi ka yi min adalci akan abin da zan faɗa in dai baka saurara daga farko har ƙarshe ba. Idan ka saurari wani ɓangare ne kawai, baka ji wani ɓangare ba, to ta yiwu ka je ka faɗi abin da ba haka yake ba. Amma in ka saurara daga farko har zuwa ƙarshe, to insha Allah, kuma ka saurara da idon basira, to insha Allah abin da su malamu suke tunanin cewa sun ga dacewa ni na zo na yi, ba wai duk ni ina gani na cancanta ko ina da capacity yin haka ba, amma su sun ga dacewa na, to ni kuma ina neman agaji daga Allah subhanahu wataala kan wannan abun. Allah ya datar da mu. Za mu shiga karatun kai tsaye tunda mun gabatar da mukaddima. Daga ciki a taƙaice maganin tax ɗin, tax ɗin yana da faɗi. Shine sai muka zaƙulo wanda ya shafe mu kawai, maganan tax na ko personal income tax ko kuma company income tax, da kuma abin da ya shafi VAT, value added tax, wato tax da ake yi da duk abin da ka saya sai a cire masa haraji, shine value added tax. Wannan shine abin da za mu yi magana domin shine abin da ya shafe mu. Wala Allah mutane su gane cewa wato mun shiga wata zamani, muna digital age, wato muna zamani wanda duniya is reduced to a global village. Kamar yadda Mahmud Gumi can baya tun 1992 ya ce bai yiwu ka yi mu'amala yanzu, ba yadda za ka yi ka ce ba za ka yi mu'amala da banki ba, ba zai yiwu ba. To kuma yanzu mun yadda muna mu'amala da banki, to kuma tun da za mu yi mu'amala da banki yanzu, maganan haraji ko duk yadda ka yi suna kallon ka, tunda akwai NIN ɗinka, National Identification Number ɗinka, akwai BVN ɗinka, wannan ya isa. In suka hada a maganan personal income tax kenan, in dai kai kana yin business ɗinka ne, ba wai kayan registering company ba ne, daga nan kawai za su duba transactions ɗinka a ya, sannan a nemo ka, ka zo ka yi bayani, sannan a gaya ma zakkanka, a gaya maka harajin da za ka biya. To kaga yadda suka faɗi a yanzu 19% of Nigerians ne suke biyan haraji a faɗinsu kawai. Yanzu ita gwamnati tana da kasan shi shugaban ƙasa tun ma yana Lagos saman ƙwararre ne kan abin da ya shafi abin da ya iya kenan sosai. Shi yasa an ba ku manta ba, lokacin da ake siyasa, wayan su Yarbawa sun ce mana to zai zo ya kawo muku harkan haraji. To gashi nan ya kawo. Shi ƙwararre ne akan wannan abu. Kuma yanzu dai tabbas in dai za a amfani ne ta hanyar banki da intanet, tunda dole kana mu'amala da banki, kana da NIN, kana da BVN, kuma yanzu za a je ba ma maganan kamfani ba, individuals, ko da kai waye ne, duk da cewa za su zo a cikin nan. To kaga tax net ɗinsu ɗin zai increasing, zai iya doubling ne, ba ma doubling ba. Ni na fi zaton from 19% a 2026 nan wanda za su biya haraji zai kai 60%.
Abin da sa ban ce muku 100% ba, ta yiwu watakila kai kan ma har a gama wannan shekarar ma ba su kula da kai ba, amma za su je wanda shi personal account ɗinsa miliyoyin kuɗi yana shigowa, shi ka za su neme shi. Kun gane? Duk wanda biliyon shi ka za su neme shi, duk wanda biliyoyin kuɗi za su neme shi. Ina wayannan influencers nan wanda sai ce maka online yana samun kuɗi ana biyan shi? Ina yan crypto? To ku shirya wa biyan haraji, ba yadda ku iya, duk zai zo za mu karanta shi a nan. To wannan bayanin namu ta takaita akan 'yan kasuwa da ma'aikata, da ma'aikata da kowane irin aiki, kowane irin sana'a kake yi a Najeriya. Wa iyazu billahi, a cikin dokan suka ce ko 'yan luwaɗi ma za su biya haraji. Karuwaye ma professional za su biya haraji. Kai ko wanda suke 'yan bara ɗin nan, inda kuɗin su yana shiga account, zai zo ya yi bayani, dole zai yi bayani wannan kuɗin. Amma za mu zo mu ƙara mutane haske, kar kowa ya tada hankalinsa. Wallahi in dai ka mu'amalanci irin mu almajirai mafi sani wanda suka karanta ko accounting ko business administration ko economics, kuma sun yi karatun sun fahimta, idan kana mu'amala da su, duk abin da ya dame ka za su je su bincika masu gaya ma gasken al'amari. Amma sai dai yadda dokar take nunawa cewa ita kuma gwamnati ta ce tana so ta sama irin mu din ne wasu ƙarin sana'a. Bai kamata kuma muka baka shawara kai kuma sai ka bar mu haka kawai ba. An gane? In dai kai ɗan kasuwa ne muka baka shawara ga yadda za ka yi ka biya haƙiƙanin haraji, to bai kamata kai kuma ka bar mu haka ba. An gane ko? To tambaya na farko da Najeriya suka dinga akan wannan doka na harajin nan, sun ce wai to wannan dokan yaushe za ta fara aiki? Shine daga ranar 1 ga wannan wata da muke ciki, wato January kenan, yau muna 3, za ta fara. Wannan amsan bai da wuya, daga za mu dinga tafiya ne hankali. Na biyu suka ce to suwaye ne wannan harajin za ta shafa? Ita gwamnati ta ce wannan harajin za ta shafi ma'aikata. Duk ma'aikacin da yake karɓan albashi ta shafe shi. Duk wani content creator, ina yan social media na wasu content, in dai kana samun kuɗi yana shigowa, ta shafe ka. Duk wani remote workers, ko ma kana aiki ne, ko da kana aiki ne ma wasu ƙungiyoyi na NGO, amma za a biya albashinka a Najeriya, kuɗin za ka biya haraji. Kowaye zai biya haraji, amma za mu zo mu ji wanda aka yi musu rangwame, wanda ba za su biya haraji ba. Akwai su, akwai wanda ba za su biya haraji ba, duk za mu zo mu yi bayani. Na uku, tambaya na uku, yanzu duk kuɗin da ya shiga cikin account ɗinka kawai sai a cire haraji? A'a, ba haka ba ne. Duk wanda ya gaya maka wannan ba haka ba ne. Abin da yake faruwa na kwanan da kuke gani, wannan bank charges ne, wannan kuma wata rigima ne na banki. In mun zo harkan banki sai mu yi wannan magana. An fahimta? Bank charges, stamp duties, wannan wani abu ne na bankuna da tasu matsalolin. Amma harajin da ake magana na company income tax, personal income tax da value added tax, wannan gashi nan za mu yi bayani dalla dalla insha Allah. So don kuɗi ya shiga account ɗinka ba shine zai sa a cire ma haraji ba. Illa iyaka watakila kamun na bar wannan na gurin na uku nan shine lallai daga yanzu duk kuɗin da zai shiga account ɗinka, to wanda zai tura ma kuɗin nan ya zama an sa a wani dalili ne kuɗin na meye ne. A fahimci wannan, kuɗin ya zama na meye ne wannan kuɗin. Domin tana iya yiwuwa yanzu watakila da tura maka 1 million naira a account ɗinka, kai kuma sai ka haɗa personal account ɗinka da business account ɗinka, sai aka zo ga miliyan 1 ya shigo. In ka zo ran da zaka biya haraji ana lissafi baka iya yin bayani akan wannan 1 million ba, sai su ɗauka yana cikin, sai su ɗauka kamar wani nau'i ne na riba. To kaga duk kuɗin da zai shiga account ɗinka yanzu dole ka yi takatsantsa. Shi wanda zai tura ma yayi bayani, kai kuma duk kuɗin da shiga account ɗinka ka dinga samun yadda zaka dinga ajiye record. Ga wanda suka saurari lecture da muka yi wa mata, mun ce dole ne mu yanzu mu 'yan arewa a harkokinmu na kasuwancinmu personal da muke yi, mu dinga yi wa kanmu record, mu dinga documentation. Ya kamata mu dinga documentation.
Ko menene namu da yake shigo mana da abin da yake fito, ya zama muna da record. In mun sayi wani abu, ya zama akwai receipt. In mun biya kuɗin rent na gida ko wani menene, mu tabbatar an ba mu receipt, saboda akwai rangwame akan kuɗin rent da kake biya. Za mu zo kai za ka gani. So komen ka ya zama cewa akwai, kana da document, both hard copies da kuma soft copies. An gane? Game da abin da yake shiga account ɗinka, yake fita account ɗinka. Kamun na wuce wannan gurin, watakila ba zai zo a gaba ba. In son samu ne, ka ware business account ɗinka da personal account ɗinka. Ka ware business account ɗinka da personal account ɗinka. Za ka iya yanzu misali, zari baku misali. Ni ƙaramin ɗan almajiri, ina da wani kamfani da ake ce masa Nasrin Transport. Kaga ba sunana ba ne, amma nawa ne. Duk abin da ya shafi transport ina ne, ko wani mai mashin ina ne, ko wani mai ne ya kawo balance, sai dan ce masa ya sa wancan kuɗin, ya sa wannan gurin. Kun gane? To kaga bai shafi ba. Sannan kuma na da wasu account ina personal. Na yi muku wannan misali ne don yadda za a gane. Mu je tambaya na huɗu, watakila sauran za su zai kare abu, zai sake fitowa gaba. So suna tambaya cewa wai will the money I keep in my bank account be taxed from 2026? Shin duk wani kuɗi da yake cikin account ina kawai, duk kuɗin nan millions ne ko billions, sai a yi taxing nashi? Ba haka ba ne. Dole sai an zo an yi bayani akan riba ne ake magana, akan riba ne. Zan zo yi mana bayani mai haske insha Allah. Allah ya sa albarka a cikin abin da za mu tattauna. So abin da ya shafi riba ne kawai. In mai salary ne, kun san shi wanda ake bin shi salary, shi kam idan an zo biyan sa salary din, za a cire wannan taxable income din, pay as you earn, sai a cire, sai a tura mai salary sa. To kaga shi abin da yake buƙata kawai shi a ƙarshen shekara shine cire wanda ake yin nan, ita ma'aikatansa ta dinga bashi wannan koda photocopies na wannan harajin da yake biya ne. An gane? Ga wanda ya shafi mai aikin gwamnati. Ga wanda kuma shi kasuwa yake yi, to ko ma ne sai an zo an yi lissafin riban da ya samu, ba akan uwar kuɗinsa ba ne. Yanzu kun san mutum zai iya riƙe jari na miliyan 20 ya juya da shi, inda za a duba account ɗinsa ga kuɗi ya shiga sama da miliyan 100, amma inda za a zo a yi lissafin riba, watakila riban da ya samu a shekarar ɗin miliyan 4 ne ko miliyan 3. Haka zai faru ko bai zai faru ma? Ko ma kasa da haka ko? To akan miliyan 3 nan ne za a yi maganar haraji, ba akan kuɗin da yake kuɗin account ɗinsa ba. Kun fahimta? An fahimci wannan? Yawwa. Na biyar, ni ɗalibi ne, ina makaranta, ni ma kenan an tura min kuɗi zan biya haraji? A'a. Idan kai ɗalibi ne amma kai influencer ne, content creator ne, social media ne, mai Shalami TV, to za mu ga riban da ka samu, a riban gwamnati za ka biya haraji. Wannan shine kawai. In kai ɗalibi ne amma kana sana'a, ka san akwai ɗaliban da suke sana'a, sannan kuma abin da ka tayar ɗin, ka samu ɗin yana sama da 800 a shekara, to shine za a yi maganin haraji. Nan ma kuma sai an zo an yi lissafi, riba kake ci ko asara, saboda wani ma suna kasuwanci amma asara suke yi. To za a caje ka haraji akan asara? Babu. Na shida, shin gwamnati za ta dinga monitoring ɗin bank accounts ɗinmu na yanzu? Amsa, eh. Yanzu abinda kawai indirectly gwamnati ne take so isar, saƙon take so mana, mun shiga cashless society original, saboda ita gwamnati wants to improve her tax net. Tana so yanzu, ni kan in an ce net wannan nan ne, mene da Hausa ne abun kama kifin nan, abun da suke amfani, raga? Yawa, raganta ne take so ta fada shi. Dole duk wanda yake mu'amala da banki dole ya biya haraji, ko kamfani ne ko individual ne. Kun gane? Wannan shi ne rigima. Sannan kuma akwai tsare-tsare a banki yanzu, in kana son cash din, in ka cika gudu, to shi kuma kana son cash din, an sa farashin da zaka biya kamar a baka cash din gwamnati ma sai ka ce ma baka rawa, domin kenan don dole ka dawo banki. Mahmud Gumi ya riga ya gaya mana ba zai yi mu yi mu'amalar nan babu banki ba. Banki laruri ne, ku gane wannan, ba zai yiwu ba. To yanzu za ka dinga tara kuɗi ne a gidanka? Ba zai yiwu ba. Na bakwai, a wannan na shidan nan, ko da kana harka a kasan waje ne za su gano ka, saboda yanzu platform ɗin Suna da link with international platform. Sannan duk wani commercial nerve center a duniya suna da link. Consultants ɗinsu akan wannan abun shine Faransa. Faransa kuma ƙwararriya ce a wajen gano duk inda kuɗinka ta shiga. Kun ji inda matsalar yake? Compliance will be easy duk yadda kai baka da dabara. Yanzu akwai wanda bai da Moniepoint ne? Kowa yana da shi. To in dai kana da account, akwai wanda bai da BVN? Akwai wanda bai da NIN? Ai ba zai yi maka zama ɗan Najeriya baka da wayannan abubuwan ba. To saboda haka tax net ɗinsu daga 19% ɗin nan, ko shakka babu za ta iya kaiwa 60 or 70%. Illa iyaka kawai daman za su duba ba ma wai 'yan 800 ba, watakila 'yan miliyan 2. In suna ganin ga 'yan harkar billions, to wallahi ku 'yan miliyan miliyan ba ko kula ku ba su yi ba a shekaran. Wannan kamar wani satan amsa nake ba, kuma na ji shi ogan ma yana faɗin wannan irin wannan maganar. Ya ce ana amfani da talakawa, ana ce wannan program ɗin ba shi da kyau, bayan su manyan ne suke amfani, su za a tafko su. Saboda akwai wanda yanzu account ɗinsa tana billions ne take wucewa, kuma kuɗi ne irin wanda suke content creators ɗin. Ba ku taɓa jin wannan ba? Wannan me sunan shi ne, wannan influencer ɗin, kana bata wasu da su influencers ake kiransu, me sunan shi ne, wani farin yaro wannan ɗan Kano nan, G Fresh. Ai ya ce shi a sati, kun ji abin da ya ce yana samu. To irin wannan maganganun nasu da kara ka biya haraji wallahi, tunda suna samun kuɗi, suna samun kuɗi. Ban sani ba ko Aminu, kasan Aminu ma powerful social media ne, ina ganin shi ma yana samun kuɗi. An ce Aminu yana samun kuɗi ta hanyar, so zai ba zai kuma cewa yana kuɗi yana shigowa ta hanyar daula, zai biya haraji. Suna kallon ka, suna da wannan. Duk wani commercial nerve center na duniya is linked to their software. In dai kana da BVN, kana da NIN, to shikenan kawai an ganka, an san ka. To idan na karɓi bashi, nan ma za a ce na karɓi bashi ko a wurin abokina ko a banki ko a wani menene, shi ma akwai haraji? A kai ba haraji akan bashin da karɓa. Illa iyaka dai shine ya zama kana da record, kana da document da ya kamata a ce wannan ya nuna ka karɓi kuɗin nan, bashi ka karɓa. So nan gaba yanzu in kana neman bashi a wurin abokin yan kasuwa, shine lokacin da aka yi masa transfer, sai ka ce masa wannan transfer loan ne. Wallahi bari gaya muku wani abu ya zama dole ne, ban so faɗa ba amma zan faɗa din ya nuna muku cewa in ka ce muku tun malamin addini ne, Allah yana bashi haske. Sama da shekara 2 ku kusan cewa malam yakan tura mini kuɗi, sai ya ce a raba mutane, account ɗina zai tura. Amma idan ya zo turawa da apps ɗinsa, sai ya rubuta fi sabilillahi da za a raba mutane. To tun kafin kaga wannan dokan ba zo ba shi tun lokacin da kaga yanzu in ya turo min kuɗi, in aka zo aka duba account na ba banda wannan, za a nemo tracing ɗin, to daga ina ne kuɗin ya zo, ni kuma kuɗin, to shikenan nuna mata inda ka raba ɗin, shikenan ba za a caje ni haraji a kai, saboda kuɗin nan fi sabilillahi ne ya zo, kuma ya rubuta, akwai record. Kun gane? Yawwa. So idan ka karɓi bashi ko irin bashi tsakaninmu, to yanzu dai abin da suke nan sai an rubuta. To amma rubuta wannan, bari ku ji, kamun su ce a rubuta ai documentation, wa ya fara cewa a rubuta? Wa ya fara cewa a rubuta? Allah subhanahu wataala ne ya ce a rubuta. Saboda haka mu yi haƙuri mu saurari wannan programs ɗin, kuma Allah ya datar da mu. Na takwas, idan na gudanar da business, one man business, shine wanda na faɗa ɗazu ne, ni ma zan biya haraji? Amsan zaka biya, amma shawara shine idan kana so ka rage wa kanka sauƙi, ka mai da ka yi register ɗin kamfanin ka ne ya zama kamfani. Domin idan kamfani kake da shi, ko kamfanin ruwa ko kamfanin wani abu, idan turnover ɗinka a shekara bai kai 50 miliyan naira ba, ba haraji a kanka, ba haraji a kanka. Wannan yana iya zama mana mafita ga 'yan arewa wajen wannan matsalar da na ce watakila menene mafita a ciki. To shine idan kana so ka rage wa kanka, in dai kamfani ne, kana ɗan ƙaramin kamfaninka wanda turnover ɗin ko da yanzu fa a nan kenan fa, in an ce turnover ba riba ba ne, abin da ya shiga ya fita account ɗinka duka bai kai 50 million naira ba. Ka san akwai business mai high return on investment, Akwai business kuma mai low return investment. Ɗazu na yi maganar 20 million naira, ka ji 200 million, 500 million ya shiga account ɗin, amma ka ci riba miliyan 3 ba. Akwai business da kuma za ka iya samun miliyan 10, amma kuma abin da ya shiga account ya fita bai wuce miliyan 50 ba. To idan suka duba, in kamfani ne, ba za a caje ka haraji ba. Malam Aminu, tun da kana nan, shi ma kwararren accountant ne. Yanzu fa an bude mu kasuwa, ya kamata mu zo mu bude wani kamfani ne da kai. Ya kamata mu zauna mu bude kamfani, duk wani wanda ya zo sai mu ba shi shawara, mu dan caji abin da za mu caja. Yawwa, shi ma professional accountant ne. Yawwa, to shawara irin wannan, maimakon ka ci gaba da kana business din da sunanka, ka yi registering kamfanin ka. Sannan kuma daga cikin alfanunsa wanda baya nan shine, idan ka zo ita gwamnati din har yanzu through Bank of Industry, Bank of Agriculture, kaza kaza kaza, suna ba da kuɗi mai tsoka wanda za ka yi business. Kuma kaga mun faɗa, in ka karɓi wannan kuɗin kuma babu haraji a kansa. Mun riga mun yi bayani. In mun zo Islamic banking.
Ka yi magana a kan batun magana a turnover.
Turnover.
Idan bai kai 50 million ba, ba tax a kan kuɗi har kamfani.
Eh.
Kuma ka yi magana a kan batun magana profit, ko in bai kai 3 million ba, still shi ma babu tax a kan.
A ba haka baka ji ba. Abin da nake faɗi misali ne, misali da na bayar ɗazu, na ce mutum yana iya jarinsa miliyan 20 ne, duba account ɗinsa, hada-hada, a ce yana sai da yadi, sai ka ga cewa a shekaran kuɗin da ya shiga account ɗinsa na turnover, ya saya, ya sayar, ya saya, ya sayar, aka yi lissafi ya kai miliyan 100 ko miliyan 200. To amma kun san riban da ake cikin wata ta yi kaɗan kaɗan ne. Sai mu zo mu duba wajen saya da yayin nan, sai a yi lissafi, sai a gane riban bai wuce miliyan 4 ba. To kaga mutane sun ɗauka cewa a can wannan turnover na akai za a caji wannan 15% ɗin. Zamu zo, ba haka bane. Sai an duba an tabbatar riba ne. Riban in an yi lissafi, to ai lokacin da ya zo ya sayi kayan nan ne, yadin nan, bandir ɗin nan da ya saya miliyan 10, in ma ya sayar din ma wa'yansu, tunda yana raba wa'yansu ne, shi bai wuci ma 200 ya samu a ciki ba. Yana faruwa ko baya faruwa ne? Ai mu yan kasuwa ne, yana faruwa. So a nan riban ne za a duba. Amma ni wanda magana da na yanzu, in kana da kamfani, kamfanin kan nan karamin kamfani ne, kai registering small company limited liability naka da wani suna da ka sa masa. Na baku misali kamar da nawa, Nasrin Transport Limited. To ita wannan kamfanin sai ya zama da jarin kamfanin naka, abin da ya shiga turnover din bai kai 50 million ba. Wato a shekara credit entry da ya shiga wannan naka din bai kai 50 million ba, abin da ma ya fita bai kai 50 million ba, to ba za su caje ka ba haraji. Sai na ce maka kuma akwai yiwuwan, bari baka misali yanzu, a ce ina kana da karamin kamfani, amma transaction da ya shigo akan ɗinka 50 49 point something million, kai kuma abin da ya fita watakila ko miliyan 10 ko miliyan, a reality watakila ka ci riba ma mai kauri, amma za su ko da kai a kanka. Wannan sata amsa ne, ku fahimci wannan. Wannan bullet point ne. Wannan shine mafitan. Don mun ce za mu zo mu faɗi mafitan, in ma na manta, wannan shine mafitan. Mafita game da wannan ɗin. Sai kuma mafita wadda Kur'ani ya bamu, za mu zo mu tattauna a kansa insha Allah. Muna na takwas ne ko na tara? To ina jin za mu je na tara ne. Na tara suna magana ne akan shares. Yawancin mu ba mu harkan shares, sai yawanci yan boko daga cikin mu. Idan kana harkan shares, akwai tax exemption akai. Suna so a encourage shares. Shine kamar yanzu ka saya wani bangare na share a cikin MTN. MTN yanzu kullum tana harka ko kullum MTN riba take ci. Amma in ka ji ana magana sai da share, me yasa ba za ka sai shares na MTN ba? Idan MTN ta ci billions of naira, gwargwadon kuɗinka gwargwadon shares ɗinka. To idan kana da shares a company, duk abin da ka sayar na shares ɗin nan daga 1 million har zuwa 150 million naira, ita gwamnati ba za ta sa maka ido akan maganin haraji ba, saboda tana so ta encouraging mutane su dinga sayan shares a company. Kun gane? Babu wannan, amma yana da kyau a sani, yana da kyau mutane sani. Ba mu da su anan, amma yana da kyau a sani. Kuma in kana da kuɗi, yana da kyau ka saya shares. Amma kusan shares shi ma ana riba kuma ana faduwa. Kun gane ko? Amma tun da shares ne, bari mu faɗa wurin magana. Ai banda shares, ai akwai Islamic bonds. Ai yanzu Ai Jaiz da Taj Bank suna yin abin da ake cewa sukuk. Na san kuna jin sukuk ai. Su karɓi kuɗaɗen mutane, za a yi hanya da shi, is sharia compliant. To irin wannan in ka saya shares, duk abin da ka samu a kai, in dai kana da kuɗi, misali yanzu zai yi wata kai baka da kuɗin yanzu, amma baka san gobe ba, kwasam kawai sai a zo a ɗauki kuɗin magada a baka, ka rasa inda za ka sa kuɗin nan. To kaga sai ka sa shi a secured bond ko sukuk, wanda shi ba yadda za a yi, kawai is secured, sannan kuma ba za a caji haraji a kai ba in dai kuɗin bai wuce 150 million ba. Na san ba zai faru ba, amma zai faru ne a gaba. Shi yasa na ce muku a yanzu mu'amala tsakanin mu ɗalibai almajirai shine kowane ne da kuke ganin sannan da ranarsa. Yanzu rana ne ba na likitoci ba, rana ne ba na lauyoyi ba, rana ne na su malam accountants, business administrators, bankers, su ne suka san wannan abu. Sai ka je ka same su duk inda ka shiga duk su ƙara ma haske, tunda ku kuma yan uwa ne, sai kai ma kuma ka yi ihsani. Ha, to ai hanyar cin abincinsa ne ko? Ko kuma kyauta zai dinga yi? Eh, haka makalla kyauta zai dinga yi. Jazakumullahu khairan. Yawa. So sai suka zo na 10, pensioners. Duk wanda ake biyan sa pension, babu haraji akan pension ɗinsa, babu haraji. Duk wanda pensioner ne ya ji, babu haraji akan wanda ake biya shi pensions ɗinsa. Kun ga yanzu magada watakila zai yi a zuwa baka magada iyayensa, ka je karɓan pensions ɗin ko severance allowance ɗinsa da sauransu, ba haraji a kai. An fahimta ko? Na 11, duk ma'aikatan military, soja, police da sojojin sama ɗinnan, sojojin ruwa, wato duk wanda suka yi mana aikin jami'an tsaro, ba haraji. Wannan pay as you earn yanzu an cire, babu a kansu. Ana so a encouraging yaran su shiga soja domin su shiga police, ba haraji yanzu a kai. An gane? Na 12, to amma mawaƙa fa da masu rubuta littafi, wallafe wallafe littafi. Ka san akwai masu wallafe wallafe. Yanzu ka ɗauki babban malamin Professor Sani Rijiyar Lemu, littattafansa suna manya-manyan links na duniya. Kuɗi yake samu. Na ji na cewa kuɗi yake samu masu yawa. Wannan littafin Qur'ani nan da ya rubuta na Hausa, Allah san kuɗin da, Allah kaɗai san kuɗin da yake samu a duniya. To amma zai biya haraji. Wannan ka za ka biya. Haka musicians yanzu kamar irin su Rara, dole za su biya haraji. Kuɗin da yake samu dole ya biya haraji. Sportsmen wanda suke sport suke samun kuɗi, dole su biya haraji. Kamar yana faɗa muku, akwai wanda ba a so a faɗa, ɗazu na faɗa, amma yana cikin kundin, dole su ma za su biya haraji. Amma kusan gwamnatinmu har yanzu muna rigima, mu ba mu yadda a halatta luwaɗi a Najeriya ba, mu yadda ba. Amma fa a Lagos an yi lissafi a shekara ko 2025 da ya wuce ko 2024, abinda 'yan luwaɗi kuɗin da suka samu ya kai wajen 6 something billion, 66 billion or thereabout. Shi yasa Lagos wannan ta buɗe mata ita ce sai ta biya haraji. Kasan Najeriya kuma kwama cala ne. Yawa, Allah samu dace. Yan crypto, duk wani crypto gains akwai haraji a kansa. Duk wani crypto gains da ka samu akwai haraji. Wannan kuma sai ya nuna maka cewa yanzu a Najeriya, ashe yanzu a Najeriyance harkan crypto kenan ta yarda da shi. Abin da nuna kenan. Na 14, su wane ne aka yi musu rangwame akan ba za su biya haraji? Shine duk wani wanda samunsa a shekara in an tara daga 1st January zuwa 31st December, sai ga duk abin da ya samu ko 800,000 ne. Eh, 800,000, 800,000. Haka ne da Hausa ko? 800,000. To ba haraji akan wannan kwata-kwata. Haka kuma wanda yake kan minimum wage na 77,000, shi ma ba haraji a kai. To ya haraji zai zama? Barin baku misali. Yanzu mutum yana karɓan 80,000, to akwai haraji akan 3,000 ne kenan kawai. To sai a yi computing 15% of 3,000 nawa ne? Yi mana wani, mana wanda wuri a bayar mana 3 Daga 1 naira zuwa 800,000 is zero tax. Zuwa wajen 2.2 million za mu zo kai shi kuma is 15%. Za mu zo mu ba da formulas ɗin duka gaba ɗaya. An fahimci wannan? Mu yi gaba. Na 15 shine suka ba da jerin yadda tax ɗin yake. Daga first 800,000 zero tax ne. Daga in ka ɗauka daga any 1 naira da ya samu har zuwa 2.2 million, akan wannan 800 15% za a caje ka haraji. Kamun mu je gaba, na karasa wannan, zan yi comparing wannan da maganar da na yi na 2.5% na Allah subhanahu wataala zakka. Idan ya je 9 million, 18%. Idan ya je 13 million, 21%. Idan ya je 25 million, 23%. Idan ya je 50 million, 25%. Gaskiyar magana, harajin Najeriya ya yi tsada. Na 16, idan na samu severance package, wato ka san a kamfani, irin manyan kamfani, in Allah ya kaddara kana aiki da manyan kamfani, ba ma manyan kamfani, kaman BUA. Yanzu BUA kyauta ai ya bayar. Labarin da muka samu, akwai wanda ya samu kyautan 1 billion mako a wannan bikin sa na shekara. Ba ku da labari ne? BUA Abdulsamad, kyautan da ya bayar ma ma'aikatansa, akwai wanda ya bashi, akwai wanda aka bashi kyautan biliyon 1 ne ko biliyon 5 ne, ya kamata ba a bincika. Akwai masu billions, kyauta na shekara sun yi masa aiki. To irin wannan manyan kamfani sai Allah ya kaddara. To mu Allah ya kaddara mana mu shiga manyan kamfani kawo mu gama da wannan duniya, wanda in ka zo fita, ka zo tafiya, ba wai pension ba ne ba, sai ogan ku ce na ya ma sallama da miliyon 100. To ita gwamnati ta ce in dai an sallame ka ne daga miliyon 50 zuwa ƙasa, ba haraji a kai. Wannan ba pension ba ne, kuɗin sallama, gratuity kenan ko? To duk wanda aka bashi gratuity na 50 million yayi ƙasa, ba haraji a kai. Amma idan yayi sama, an baka miliyan 100, to ita gwamnati za ta zo sai ta ware miliyan 50 nan, sai ta fara wancan lissafin. Shi yasa lissafin harajin ma kana buƙatar ba ta dole yi masa talla. Ɗaya ne daga cikin limamanmu, ɗaya ne daga cikin wanda yake karantarwa, sannan kuma gashi nan ƙwararren accountant ne. Ni ma dai ina consulting a jami'a, amma kamar yadda faɗa muku, ni almajiri ne gaskiya, ba wai na san abin ba ne sosai. Yawa. To a nan babu wani haraji sai dai abin da ya ɗauru a kai. Kuma wajen formula ɗin za a bi wannan percentage ne first hand, sai a ɗauka abin da ya ɗauru a kai ɗin, sai a sake cire masa 800 nan na abin da ya ɗauru a kai, babu shi. Sai a je na biyu, shi ne muka ce 2 million, sai a yi computing 15%. A je na hawa na uku ɗin, a yi computing 18%. A je na hawa na hudun, a yi computing na 21%, har ka sai a fitar da harajin. To kaga ashe dole ne, ai Allah ji kamar ga Jafar da ya gama wani lecture da yake karantar da bayan Allah kasuwanci, sai ce to mu tura 'ya'yanmu su je su koyi kasuwancin nan, su karanta accounting, su karanta ala basiratin, su karanta business administration a zamanance, su san computer, sai su zo duk in an zo maganin harajin nan su sai su je su karanta dokokin, su zo su yi mana bayani. Kai ka daina wasa da malamin addini ba, tashi ilimin tana haɗawa ne. Ka san Qur'ani somari ne na komai, shi zai san abun amma a dunkule ne, sai dai da ya ba shawara sai ce to kai ɗalibi kaza, je karanta kaza. Yanzu ba wai dukan mu ne za mu zo kawai wannan kowa ya karanta Qur'ani, kowa ba haka ba ne. A'a, wayansu mu su je su karanta law ɗin nan, wayansu mu su je su karanta kaza, wayansu mu su zama guru akan wannan abin da ya shafi social media nan. Ba ma haɗuwa akan abu ɗaya, ba haka ba ne, ba haka karantar musulunci take ba. Sun yi magana akan dividend da na yi magana idan amma wannan dividend din naka shine kana samun dividend daga abroad. Ka san yanzu duniya ta yi is a global village. Za ka iya kana da kuɗi ka sayi shares amma na wani kamfani a can. To idan kuɗin kaɗin yana shigowa Najeriya, tunda ana so kuɗin shigo, ba haraji a kai, saboda gwamnati na so maimakon mutanen nan su dinga kai kuɗi waje, so suke kuɗin ya dawo Najeriya. Wannan shi sai suka ɗauke musu. Kun ga dai manya ne masu wannan harka, amma ana son kuɗin ya dawo Najeriya, ba haraji. Haka idan soja ya samu rauni, sai aka ɗan masa wani ihsani na jinyansa, ba pensions ɗinsa ba ne, ana treatment ɗin shi, ana ɗan bashi wani kuɗi Da ake treating, ba wanda zai cire haraji akan wannan, ko soja ko police, duk wani dai jami'an tsaro. To, ga wata falala kuma wanda ya shafi arewa. Daga yau in dai kai dan arewa ne, mu ne aka san mu da noma da kiwo. Mu aka sani da noma da kiwo, haka ne? To yanzu in kana noma da kiwo, idan ka je kai registering company yau, ka mai da shi company, ko kiwo ko noma, ba haraji a kanka, ko ma billions ne a matsawon shekara 5. Shekara 5 ita gwamnati ba ruwanta da kai akan maganan haraji. Idan ka buɗe kamfanin mai gona, kana da gonanka amma ka yi rajistar nashi a kamfani, ba wai da sunanka ba, Malam Lawali ba, a ka je ka yi mata kamfani, kana kiwo ko shanaye ko wani mai kai masa kamfani, ko nawa ka samu daga ran da ka sa kai risarin wannan kamfani har zuwa tsawon shekara 5 ba haraji.
Sun san lokacin kake renon sa ma.
Eh?
Sun san lokacin kake reno.
To amma mai noma fa? Noma, amma wanda yake noma fa? Yanzu kana da babban gona, an bar ma gadon wani gona, ka je ka mai da shi kamfani, kai noma ka samu masara masu kuɗi mai ɗimbin yawa, ka sayar ka ci riba mai yawa, ba haraji a kanka inda lokacin da kai kamun kai wannan noman kana da kamfani, da sunan kamfaninka ne kai wannan gona. Wannan mafita ne ga arewa. Dole ne mu sanar da yan uwanmu da suke kauye, domin akwai yan uwanmu wanda suke da manya-manyan gona, suna noma hektoti masu yawa, kuma suna da abincin masu yawa, amma ba su da kamfani. To idan abin ya zo a ƙarƙashin kamfani, ba haraji tsawon shekara 5 daga ran da ka yi rasarin kamfani. Na 20, haka wani lokaci da kuke ganin nan, hatta gwamnatin state takan yi issuing bonds. Shine gwamnati ta nemi bashi a wurinka, sai ka bata kuɗi, za ta yi wasu project ɗinta, ita kuma za ta baka riba. Yana faruwa, kai dai kawai bai kasance ba ne. Shine ma'anan bond, ko bond na federal government ko bond, wato gwamnati ta ci bashi a wurin 'yan Najeriya. Ban san ko kusan wannan ba. Gwamnati na iya cin bashi a wurin ɗan Najeriya, shine ake kiransa bond. To idan ta ci bashi a wurin kan nan, duk riban da ka samu da ta ɗaura maka a kai, duk da cewa in an zo shari'a za a zo a yi magana shin riba ne ko ba riba ba, wannan ba babin ba ne. To babu dai, duk abin da ka samu akan bond na gwamnatin nan babu haraji a kansa. Kasan kamar da muka ilimi amana ne, shi mai kujerar nan ya ce ni na zo na yi bayani. To duk abin da na zakulo a cikin wannan gurin wajibi na ne na faɗa. An gane ko? Ba tare da na toye ba. Allah ya datar da mu. To akwai wasu abin da ake cewa eligible deductions in kana kasuwanci. Ɗazu da muka yi magana ɗin, ko da ka ci riba ɗazu da muka yi magana cewa miliyan 3, to watakila shagon da kake yi ɗin rent ka biya. Mukaddara a ce to ita gwamnati ta ce in ka zo za a lissafin riban nan bayan da aka ce ka ci miliyan 4, to akwai kuma eligible deductions. Idan watakila shagon da kake amfani da shi ka biya rent ne, in akwai receipt ɗin, to ita gwamnati ta baka cap na in dai bai wuce 500 ba. Yanzu a ce rent ɗinka 500,000 ne ko 400,000 ne, to sai ka sake cirewa a cikin riban, domin babu haraji a kan wannan. Kun gane? Idan akwai depreciations, wayannan accountant su sani depreciations, abinda kake amfani da shi za a yi depreciating kayan aiki da kake amfani da shi, to sai kai depreciation na shi a rage wannan riban kamun a biya wannan harajin. An gane? To kaga wannan dole ne ya zama a wannan zamanin, wato dole ne alakanka da yan uwa wanda suka san yanzu ka san kula mu yan arewa mun ci gaba, akwai muna da kyakkyawan alaka da lauyoyi. Wannan na fahimta, saboda lauyoyi mu suka yi mana. To yanzu ba a lauyoyi bane kadai, dole yanzu akwai ya zama akwai kyakkyawan alaka tsakaninka da kwararren accountant, kwararren business administrator ko tax consultant. Kun fahimta? Ko wani yanzu kamar ni yanzu ni business management consultant. Yanzu a dalilin wannan abu ina ganin zan je yin rasar da aikan gaskiya na zama kwararren chartered accountant domin na haɗa abubuwan gaba ɗaya. Ka gani sai a dinga abun nan. Amma ni gaskiya ku yi haƙuri, ni na fi karkata da aiki ma irin manya ɗin nan, saboda kai yanzu na zo na ɓata lokaci, ka gani za ka ɗan min 5,000 ne, amma su cin wancan ɗin na yi musu akwai wahala. Muka je muka yi daga aka yi da wani babba, suna ji na yi su ma yanzu haka.
To su ga gani abin da zan samu ɗin bugu ɗaya, kaga sai a ɗan samu 500,000 ko wani mai. To kaga wannan ya ishe ka cefane na sati ɗaya dai. Eh? To shi kenan. Jazakumullahu khairan. Yawa. To akwai rent relief, amma ba idan rent ɗinka, abin da suke nufi, idan rent ɗinka yanzu is 2 million ne, only 500 ne kawai za ka yi debiting. Amma in rent ɗinka is 4, amma kuma sai ka kawo receipt ɗin. Wannan fa yana faruwa da ku 'yan kasuwa, kuna biyan kuɗin shago, haka ne? Kuna biya. To ya kamata a san wannan. To wannan dai shine, mun zo kusan ƙarshe, amma akwai wasu maganganu masu fa'ida da za a yi. Wannan na riga na yi bayani, sun maimaita shi da gizo. If a company turnover is below 50 million, will I pay tax? Small companies with a turnover of less than 50 million are exempted from tax. Na riga na yi wannan bayanin da su. Idan ɗan Najeriya yana aiki a wani guri amma ana biyansa a Najeriya, suna turo masa kuɗinsa daga kasan waje, abinda za a duba, in su san sun cire harajin, to in sun bashi receipts na harajin suka cire, ba zai biya haraji a Najeriya ba. Amma in bai biya haraji a can ba, to dole zai biya haraji a Najeriya. To wannan shine a taƙaice abin da ya shafi company income tax da personal income tax. Sai mu yi magana akan value added tax. Lalle da yawa mutane suna tunanin cewa tunda an ƙara harajin nan, kuma wannan tsarin harajin ne is a progressive tax law ne, shine mun riga mun yi bayanin yadda ya fita, muka sai from 15% to 18%, gwargwadon samun ka. In samun ka yana karuwa, kana biyan haraji. Wannan abun haka yake. To ina son yi magana akan value added tax. Shi value added tax shine wani irin haraji ne wanda gwamnati take caji, wanda duk abin da ka saya, sai ita inda ka saya din sai ta ɗaura maka 5% na abin da ka saya ɗin nan. Kun gane? Ka san abin yakan sa kaya ya yi tsada. To a wannan yadda suka faɗa a cikin wannan, amma transportation, land transportation, babu shi akan duk abin da ya shafi abinci, duk abin da yana da alaka da abinci, da kuma duk abin da yake da alaka da neman ilimi, education, babu in ka je ka saya a ce ma a ƙara ma VAT. Ban sani ba, malam, ko fasara mana VAT ɗin da Hausa. VAT, value added tax.
Kaman ƙarawa, kaman daraja da, kaman a ce misali, wato shi kuɗin da zai shigo ma, kaman darajar da
Eh, a taƙaice na fahimce ka dai. Wato abin da ke son nuna musu, in ka zo ka saya kaya yanzu, misali in ka zo ka saya biredi, tunda shi mai biredi in an zo za a dinga caje shi value added tax. To shi ai abin da ba yana daura ma ne, shi zai daura maka don ya san cewa ran da za a karɓi haraji za a caje shi wannan. To amma yanzu ku sani, akan biredi, akan masara, akan wake, akan shinkafa, babu harajin value added tax, domin abincin ya ci gaba da samun sauƙi. Sai dai akwai wani abu guda ɗaya, amma suna muhawara a kansa, akwai rigima a kansa, shine ana so a ƙara 5% akan duk fetur da ka saya. To sun san cewa an yi hakan kuma dole zai shafi transportation, zai hau. Kuma kowa ya sani lokacin da aka janye subsidy da ake bamu akan fetur, ai kowa ya san halin da aka shiga. To amma shi wannan akwai muhawara a kansa. Abu na ƙarshe akan wannan doka na haraji ɗin nan wanda ya bambanta da na da, shine kamar yadda na gaya muku, da ba a cika mai da hankali akan individual ba, amma yanzu individual ɗin ma, har ma da mutane da ake magana ko ma wani iri ne, har ma da harlots ba a bar su ba, kowa kuma suna da hanya. Mun riga mun yi bayani akan hanyar da za su kama kowa. To rigiman da ake cewa da aka je su 'yan majalisa suka sa hannu, sai aka samu cewa sun zo sun ƙara wayansu abubuwa daban, shine wato enforcement of compliance, wanda shine ake rigima kamar abun yana so ya zama kamar wani nau'i ne na zalunci, in dai hakan ne.
Shine idan an kai mataki, daman shi harajin a ka'ida idan shekara ya yi, kana daga January har zuwa 31st March ka kai self assessment ɗinka cewa to yanzu gashi na yi kasuwanci kaza, kai da kanka ne za ka na ci riba kaza, ga haraji na kaza. Dama kuma na ce mun ka samu personal tax consultant ɗinka ko kuma personal accountant ɗinka, ya yi ma tsare-tsare, ya ce ga harajinka a shekara. Ka je ka kai musu, in sun duba abun haka ne an yi shi daidai, sai a baka tax clearance ɗinka. Kuma nan gaba za ku dinga ji watakila duk wani abin da za ka yi za ce na tax clearance ɗinka. Daga nan ne za ka gane sun suna da dabaru da za su. To amma a cikin wannan shine idan har an yi ɗin, kai baka yi haka ba, baka kai kanka ba, sun zo sun neme ka, sun gaya ma ga tax ɗinka, baka yi komai ba abin da kai da su, to wannan dokan wanda ake tsammanin an canja kamar ta ba su power, ba sai kotu ba, ita da kanta za ta iya tilasta banki ko a cire kuɗin. To wannan shine ake rigima, an ce su ake ta rigima tsakanin su 'yan majalisar da kuma federal government. Kuma ta iya yiwuwa gaskiya ne. Na saurari huduban Dr. Bashir kuma Alfurkan, kusan masani ne ƙwarai da gaske, amma wallahi tallahi addu'o'insa masu zafi ne akan harajin. To akan wannan matsalan ne, akan wannan matsalan, domin wayannan mutanen gaskiyar magana shine muna so mu san a fitar da wannan gafi mu ga ya abun yake, domin ba zai yi kawai ƙarfi da yaji ba. Ya kamata a je wani matakin da za a samu ni tsakani wanda za a tabbatar cewa eh, lalle wannan shine harajin da ya kamata ka biya, ka biya ba. Amma ba wai kawai tunda an kai a ce wasu suna da powers da kawai shi in ka ki biya kawai a ce za a cire wannan harajin ba. To amma shi wannan din a ainihin yanzu ba zan iya tabbatar muku ba, harsashe ne ake yi, ko ba haka ba? Amma shi yasa ni ma na kawo shi, ba zan iya tabbatar ba dai, amma dai akwai wannan harsashen, akwai wannan rashin yarda tsakanin masana da kuma ita gwamnatin Najeriya akan cewa asalin abin da aka rubuta game da wannan tsarin mu gani. Ina ga wannan shine mafita, ko malam? Wannan shine kawai. A biyan haraji, kuna cewa ku yanzu mu sake biyan haraji, kun ƙara wani haraji, amma yanzu kasan mu ma gaba ɗaya ma babu security. Noman da kuke cewa a je a yi da sauransu ɗin ma abun ya gagara, babu security. Infrastructure da kuke faɗa ɗin ma, hanyoyin da zaka je daga ƙauye zuwa ƙauye wanda zai ɗauke ka minti 15, minti sai ya ɗauke ka awa 2. Yanzu daga nan zuwa Dukku awa nawa ne? Amma da yanzu awa nawa ne zake yi? Sai ka je. To ka gani, kaga an karɓa harajin nan, ya kamata a yi mana hanyoyi da zai linking ɗin ƙauyuka da kuma birni, domin a nan ne safara ɗin yake, kaya za a samu sauƙi. Education, makarantun gwamnati almost zero. In an biya haraji, ya kamata makarantun gwamnati na primary a inganta shi, secondary a inganta shi, tertiary institutions a inganta shi, kuma a samu sauƙi. Yanzu ana samun sauƙin?
Ana cire mana naira 50 50 ma. In ka cire, in ka tura 10,000, za a cire maka naira 50.
Eh, wannan ɗazu baka zo ba mun.
Kuma babu komai, an tara kuɗin da
Eh, mun yi wannan bayani ɗazu. To kaga sai mu dawo abin nan, wane ne faɗa ba? Electricity an babu, ruwa, magani, hanya, duk mun faɗa babu. Kuma kun ce kuna son mu biya haraji. Ai ya kamata wayannan abubuwan a same su a kasa ƙasashen da suke biyan haraji, ko France ɗin, duk wayannan abubuwan akwai shi. Akwai zaman lafiya, akwai ingantattu makarantu tun daga primary har zuwa tertiary institutions, asibitocin gwamnati suna da kyau, hanyoyi suna da kyau, electricity 24 hours, ruwa available. Amma mu yanzu akwai ne? Babu. Daga 2023 zuwa yanzu wahala aka sha. Kuma yanzu an zuwa 2025, yanzu an zo za a zo 2026, an ce an ƙara kuɗin haraji, an ƙara percentage shi. To wannan shine matsalan da muke da shi game da abin da ya shafi haraji.
Babu transparency and accountability. Kuna karɓar wannan kuɗin, amma kuma kuna cinyewa ne ku kaɗai, baya zuwa wurin talakawa. Ku karɓi, in kun karɓi harajin nan, me yasa ba za ku zo ku dawo da shi ku yi subsidizing din agriculture ba da shi, a samu taki da sauƙi, a samu zaman lafiya, ya zama hanyoyi tsakanin ƙauyuka da birni, ya zama hanyoyin suna da kyau, mu ganta a ƙasa. Wannan shine gaskiyar magana. To kowa in ya biya haraji zai san cewa ana yi masa aiki da kuɗin haraji. Tun da yanzu kun yi increasing in tax net ɗinku, kowa zai shiga. To tabbas dole ne sai an yi mana providing wani abu. It's our right. Dole ne, shugaban kasa, wannan dole ne. In baka yi ba kuma za mu yi maka bore. Wannan shine gaskiyar magana. In baka yi ba za mu bore, ba za mu biya haraji kuma ba a yi mana wayannan abubuwan ba. Wannan shine gaskiya. To wannan shine matsalan. Shawara ga 'yan Najeriya, shawarar nake ba mu 'yan Najeriya bayan shawara da ya shafi mafita daga wurin Allah shine kullum duk halin da aka shiga ka ɗauki wannan formula: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kowane irin bala'in ya zo a duniya, da an ce maka wani bala'i ya tunkaro, ka dinga tuna wannan aya. Duk wanda yake kiyaye dokokin Allah, Allah zai sama masa mafita, kuma zai dinga azurta shi ta inda baya tsammani. Mu riƙe wannan, mu riƙe wannan, mu riƙe wannan. Kuma ba ma kanta. Bari in baku misali da zai nuna muku ba ma kanta. Muna da Kur'anai a masallacin nan, ana karatun Alkur'ani a masallacin nan, ɗalibai suna su karanta Alkur'ani. Amma kun san wani abu? In mun bar Alkur'ani, muna da Alkur'ani yanzu a cikin store masu ɗimbin yawa, amma inda za mu bar shi a nan za a sace. To yanzu satan da ake yi mu har da satan Alkur'ani yanzu, wannan bai cikar da wa man yattaqillah ba? Ya cikar da wa man yattaqillah. Ina tsoron Allah tunda a masallaci ma kai sata? Watakila yanzu ka zagi baban Maryam, wanda shi watakila akwai an taɓa yi an iya kawo masa deal na biliyan 1 ko biliyan 2, amma ya ce kai, wannan abun akwai hatsari, ya kauce wa abu. Kai kuma yanzu ka zo cikin masallaci ka sata Alkur'ani.
Wannan wutan nawa guda ne an sace.
To ka gani, a nan an sace. To kaga ina wa man yattaqillah? Ka sa yaro a shago ka taimake shi, watakila ma da gidan kake bashi abinci, banda asara kawai babu da zai kama ba amana. Amma ina gaya muku, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wallahi in kana da gaskiya za ga hatta manyan da za su dinga neman ka: wane, ina kake ne? Da Allah ka gama karatun ka zo mu je a je a harka kaza. Saboda ya san ba za ka cuce shi ba. Sai a je a gama, ka je ka yi masa abin da ya dace, ka samu abin da ka samu ka sa a junga. Wallahi ina mu'amala da manya a nan Gombe masu ɗimbin yawa, kuma wallahi Allah shaida ne, ba wanda taɓa rokansa rana ɗaya na roke shi wani abu, sai dai in je yi masa abin da in na yi watakila zan samu alheri, shi zan samu alheri, in tashi ni gaba kayana. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Wannan mafita daga Allah kenan. Mafita daga wannan abun shine kar kai girman kai, ka yi mu'amala da 'yan uwanka. Wallahi ba wai ina faɗin wannan ba saboda lokacin ne ya zama dole. Wallahi Malam Aminu, Malam Kabiru yana Office of the Auditor General. He's a chartered accountant. Accountant ya karanta kuma ya yi anan. He's a professional accountant kuma yana da master's degree a business administration. Zai iya baka shawara saboda yana da ido. Kamar yadda yanzu malaman mu ai in mun ce muna da matsala kaza, suna da ido, za su ɗauko littattafan ne su duba, su duba, su duba. Zai ce maka bashi kwana ɗaya. To yana da ido, duk matsalanka in ka bashi kwana ɗaya zai ce ma to ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, sai a samu mafita. Shi ne da zuwa abin da yake faɗa. Wato babu wani abu, kar mu dinga mu'amala tsakaninmu da waɗanda suka san wannan abu. Kuma shi ma Allah ne ya faɗa mafitan. Fas'alu ala zikira in kuntum la ta'lamun. Ku je ga masana kowane abu. A ƙarƙashin wannan, wata rana ana maganan tsakanin wani fasto da kuma wani babban malami a Egypt. Sai ya ce masa, mu Alkur'ani komai na ciki. Shi sa da na gaya muku, kaga malamin mu suka fi kowa basira, suka fi kowa hangen nesa. Sai ya ce mata, zan yi ma tambaya, ina so ka gaya min yadda ake yin kosai a cikin Alkur'ani. Ya kure shi wake shi yana ganin ya kure shi, sai ya ce to ka dawo bayan 2 days. Shi malam da ya tafi sai ya zo ya ce a cikin Egypt yana so a nema masa matan da ta zama ita ce ƙwararriya. Ya ce masa ya je ya samu ga wata ƙwararriya masana harkan kosai. Fasto ya shiru. Komai na Alkur'ani, amma kai da ba gane ba. So ashe wannan matsalan shi ne a cikin yan wanka akwai wanda suka sani, ka same su su ƙara maka haske akan abin da ya shafi haraji, domin kar wani zai wanke ka. Wayannan su ne mafita, shawara ga abin da ya shafi ɗan Najeriya, musamman kuma ɗalibai na wannan masallaci namu mai albarka wanda Sheikh Adam Albani yake jagoranta. Shawara ga gwamnati. Shawara ga gwamnati shine gaskiyar magana, idan Allah subhanahu wata'ala, don Allah shugabanni ku tausaya mana, kuna walwala, walwalanku ya yawa. Yanzu ko gwamna ne kadai kawai a Najeriya in yana tafiya wani guri, motoci kawai wanda suke bin sa kawai na almubazaranci ana kona mai suna da yawa. Almubazaranci bai da kyau. Kuna walwala ya wuce gona da iri. Sannan kuma in mun biya harajin nan, abinda muka ce ku yi mana muka irga muku su a bayan nan, ba shi za ku yi ba, sai ku zo ku ci gaba da yin walwala. Wannan zalunci ne. Kun ji irin addu'an da babban malamin mu ya muku. Wallahi tallahi, duk wanda manzon Allah ya riga ya mana addu'a, ya ce duk wanda ya zalunce mu ya tsananta mana, Allah ya tsananta masa. Duk wanda kuma ya sauwaka mana, Allah ya sauwaka masa. Manzon Allah ya mana wannan addu'a, mu kuma muna cewa amin. Kowa ya shi. To wannan harajin percentage din ya yawa. Mu a cikin yau nasibin zakka 17 million ne, amma Allah subhanahu wataala ya ce kuɗin ka ta shekara a shekara in abin da zaka biya 2.5% ne. Amma mu yanzu da kuɗin ka ya kai ya tsallake 800,000, farkon sa ma 15% ne, ya yawa. Yanzu bari in baka misali, idan mutum ya samu kai dai kawai ba ma buƙata 15% ya yawa ko bai yi ba ne? Bai yawa ba? Ya yawa, har zuwa 25% ya yawa. Mu muna ba da shawara a rage wannan percentage, a rage.
A rufe.
Eh?
A daina shi ma.
To wannan da shine shawarwarin da muke bayarwa. Kuma Allah cikin ikonsa ina ganin kaman in dai ba tambaya ba, Allah ya taimake mu mun zo ƙarshen wannan abun. Eh, na'am.
Karon kalla, a jawabin da kai akwai mafita da ka ba da shawari akan buɗe kamfani a kan.
Eh. Na'am. Na'am.
Shi karan kai shi buɗe kamfani a kan proceduransa ba mu wahala yake mu wajen neman CAC, Trade Bank da ire-irensu. Kafin ka samu wannan abu ka buɗe kamfani account. Yanzu ana maka magana in ka fara neman wannan abu ya ce maka wata 6 kafin ka samu wannan.
A yanzu abun ya canja. A ya canja. Yanzu ka samu duk wani lawyer wanda yake da knowledge na company secretary ko accountants, kawai charges zai maka kawai a cikin sati ɗaya zai buɗe ma, zai kawo maka certificate ɗinka.
Yawa dama na so a gida akan ita ma gwamnati ta sauƙaƙa akan wannan abu, sai tambaya ne.
To tambayarsa dai shine maganan buɗe company account a ƙara sauwaƙa shi, ya zama cewa a buɗe company account za a iya buɗe shi a cikin ƙaramin lokaci, wanda ina kyautata zaton yanzu an kai ga wannan level ɗin, amma dai muna ƙara kiran gwamnati a ƙara sauwaƙa wannan ɗin, wato CAC kenan, Corporate Affairs Commission, ta ƙara sauwaƙa al'amarin buɗe corporate accounts, tunda ana encourage mutane su buɗe kamfani domin su dinga mu'amala. Kuma duk wanda ya buɗe kamfani kaga ya nuna cewa wannan mutum mai gaskiya ne, yana so ya yi business a Najeriya, yanda kuma in ya samu alheri Gwamnati ma za ta amfana da shi. Sannan kuma mutum ya buɗe kamfani, kaga zai ɗauki ma'aikata, kaga shi ma yanzu ma'aikata suna amfana a ƙarƙashin sa. Saboda haka gwamnati ta ƙara sauka wannan.
Tambaya na biyu, dangane da shareholder da kai magana.
Eh.
Akwai misali ƙarshen shekara akwai abin da za a ware a shareholder a ce wannan nashi ne wanda an yi shi. Ba shi ita kamfanin da ake ba da sharing tana biyan haraji. Me yasa za a biyo shi personal kuma a sake tambayar sa?
Ai shi ne nace maka shi akan dividends ɗinsa. Wato abin da ake nufi shine idan an bashi dividend ɗinsa, idan dividend ɗinsa daga miliyan 1 ne zuwa miliyan 50, kuma ya ci riban a ce miliyan 10 ne a ciki, wato shi ba haraji a kansa. Abin da muke son mu ɗauke ne, babu haraji a kansa. Wataƙila baka ji ba ne, ba haraji a kansa.
Haka ne. A to amma above 10 million.
Eh, above, duk abin da ya ɗauri daga sama zai biya haraji.
Magana ai a kamfani ya biya haraji. Wannan benefit ɗin shi.
Eh, na'am.
Ni na fahimce shi ne, na fahimci abin da kake nufi.
Na.
Shi haraji ai a riba ake cirewa.
Na.
Kamfani ribar da suka samu aka cire musu haraji. Kai ma wannan dividend ɗin ribar ka ne, dan haka za a cire ma haraji.
Eh, lalle ya ba da amsa. Na fahimce ka. Wato kai kana nufin wancan na kamfani daman kamun ma a biya haraji, kamun amma a biya kowa dividend a shares ɗinsa, sai da kamfani ta yi ta aka yi auditing ɗin kamfani, aka yi cikin depreciation, aka cire komai, aka yi arriving at net profit, aka yi declaring wannan profit ɗin, aka yi transferring wayansu riban zuwa reserve, aka ware wayansu kuɗin, sai aka ce za a biya dividend. To gwargwadon wannan dividend in aka baka, ita gwamnati kuma bai kamata caje ka haraji aka yi ba, sai dai in ta wuce daga 100, if it's above 150 million naira.
Gaskiya ne a sake duba lamarin.
To
Ke nufi ko ya wuce wai kana
eh, to daga cikin to mu dai daman gaba ɗaya ma mu percentage ɗin ma da gaba ɗaya na 15% zuwa ɗaya ya yawa.
Sake duba lamarin.
Wannan abun ya yawa. Wannan shine gaskiyar magana. Shugaban kasa, kai ana ta siffanta kai ba abin da ka iya sai cajin mutane haraji. Ka caji mutane haraji a Lagos, yanzu ka dawo Najeriya kana cajin mutane haraji. Ya yawa. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya sa saƙon nan ya isa wurinka. Na'am. Eh? Eh, masu POS. Mai POS ai ka ji maganan. Idan mai POS yana cin riba sama da 800,000 a ƙarshen shekara, to daga abin da ya haura din ne za a yi lissafi. Ai kowa, ko vulcanizer ne ko ɗan acaɓa ne, wato duk Najeriya zai biya haraji. Wato ka'idan biyan haraji ba, wato a advanced country biyan haraji alfahari ne. Ya nuna ai kana kishin kasanka. Inda aka samu matsalan mu, beraye sun yawa, yawancin su beraye ne. Shine suna almubazzaranci kawai. In mutum zai je shugaban kasa zai sai kaga motoci ya yawa, wannan ya yawa. Ya kamata a samu comrades. Wannan almubazzaranci ne. Ba ku gane wannan matsalar nake ihu a kai nan ba. Wato gwamnati, cost of abin nan, wato cost of governance a Nigeria yana da tsada da yawa. Kuɗin da ake biyan 'yan majalisa da kuɗin da ake biyan shi ya yawa, abin expense ya yawa. Kuma daga kuɗin harajin nan ne ake biya, mu muke biya. To ba mu yadda ba. In dai muka samu muka biya haraji, wallahi fa daga in dai muka biya haraji kuma wallahi haraji na za mu yi muku bore insha Allah, wallahi za mu muku bore. In dai muka biya haraji, kun yi increasing tax net, kowa daman da company ne, sai ya zama duk ɗan Najeriya ɗan acaɓa zai biya, kowa zai biya. To wallahi in ba ku yi mana aiki ba za mu muku bore.
A zaɓe dai ma.
Eh, ai bore kam ai tana da ma'ana da yawa.
Za mu haɗu a zaɓe dai.
Wani borensa ma shine kawai zai je shiga ɗaki ne ya yi ta kiyamun laili wa dinga zabga muku kalkunutu. Ba shi kenan ba, ai boren kala kala ne. Yawa.
Amma ban ji kai magana akan property tax na property ko kai property tax.
Eh, wanne? Eh, gaskiya ban yi magana akan property tax ba, kuma shi yana magana akan property tax. Lalle idan abin da ya shafi gidaje, idan ka sayar da gidanka na farko da na biyu, a yanzu babu haraji a kai. Eh, gidanka ai kana ka san wani yana da gida ai. Idan ka sayar da gidanka, domin gaskiya a cikin abin da na ɗebo babu wannan, amma lalle a cikin akwai doka akan property. Idan ka sayar da gidanka da na ɗaya da na biyu, babu haraji a kansa.
Eh, idan personal house ɗinka ne. Amma idan sana'anka na sayar da gidaje ne, ku fahimta akwai bambanci. Yanzu zan iya shiga wani larura an sayar da na sayar da gidana, to sai na ce wannan personal gidana ne, babu haraji a kansa. Jarabawan ta ki fita, ta sake sayar da gidana na biyu, babu haraji. Amma in ka je na uku za su ce wannan dabara yake sai mana kawai, shi harkan sayar da gidaje yake yi.
Sun cire harajin magada.
Harajin magada? To kuɗin magaji idan an je an sa shi ana business da shi, ai a cikin riban ne za ta haɗa.
Ba wannan ba.
Na'am.
Mutum ne ya rasu, sai ya bar kuɗin shi a cikin banki. Sai magada suka je su bukatun kuɗin su saboda araba gado. An ce akwai wani adadin da gwamnati ta ce za a cire a ciki.
Gaskiya wannan dokar ni ban gani ba. Gaskiya.
Allah ya sa ba wani.
Eh, Allah ya sa wani ban gani ba. Kuma kai ka gani? Babu shi.
A sa ba.
Akwai mutane wanda ni ban gani ba. Eh, na'am. Domin wannan is a serious issue, inda akwai ba ni kadai ne magana akan wannan harkan ba. Duk masana sun yi magana, ba wanda ya kawo shi.
Wani jami'in gwamnati ne na gwamnatin tarayya ya rubutu akan wannan. Shi hankalin shi akan wannan abun. Ya ce abin da ya ɗaga masa hankali.
Eh.
Na'am?
Kace me?
Sun sa amma sun cire.
Yawwa, sai da shi wato ai wato inda yana ciki, kai ka san issue ne wanda za a tada magana a kansa, gaskiya ba zai yi ba. Sun cire. Amma fa na so ku sani har yanzu wannan maganganun mutanen nan yanzu ita ainihin gazetted one da yake hannunsu din, muna so ɗazu mun yi wannan bayani, su fito da shi fili, wanda draft copy da yake hannun National Assembly su fito da shi fili, a samu masana aikon barin, domin wayannan mutane ba mu yarda da su ba. Wannan muna faɗa da su saboda ku malaman ku ji, ku ka ce mu gaya muku asalin abin da ke faru. To wannan a bincika wannan abin sai an tabbatar. Amin. Na'am.
Lokaci inda ba a dawo a ci gaba da karatu ranar Talata, ina ga masu tambayoyin su taƙaita zuwa wani sati.
A ina ganin yanzu a yi tambaya ma kawai ɗaya zan karɓa in akwai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina sayar da biredi. Mutum yana shigar da naira miliyan 10 a shekara wa kamfani. To riba na a ciki ba zai shiga 10% ba. Kenan wataƙila miliyan 1 ne. To a cikin miliyan 1 akwai expenses na 200,000 misali. Kenan riba na 800,000 ne. Kenan ni kam haraji ya faɗi a kaina kenan.
Ka sake yin tambayan nan kowa ya ji, domin za mu yi misali da shi don ku fahimce shi.
Misali ina shigar wa kamfani naira miliyan 10 kasuwan da nake yi.
Kana iya tashiwa su kanka. Kam eh, kace me?
Kasuwan biredi.
Eh, yana kasuwan biredi.
A shekara ina shigar da ya kai naira miliyan 10 wa kamfani.
A shekara yana shigar da miliyan 10 wa kamfani.
To akwai riba na bai shiga 10% ba ne a ciki.
A cikin wannan 10 miliyan din bai wuce ribansa 10% ba ne.
Kaga kenan 1 million kenan.
Wanda 1 million. Sannan kuma suna za su yi maka transfer din 1 million din zuwa account ɗinka ne. Ko a ƙarshen shekara ko kuma tun daga farkon shekara zuwa ƙarshen shekara. To a nan za a duba, za ka yi lissafi. Eh. To ina ganin za mu saya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.